Assalamu alaikum mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Kalar Tawa Uwar. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Kalar Tawa Uwar, babi na 5. Ina gama karantawa na ajiye wayar, amma so nake kawai na ga Yusra ta kwanta. Kusan 10:30 na ce mata, ni fa na gaji da hirar nan, bacci nake ji. Haba dai, sai ka ce wata kaza, in ba kaza ba kawai 10:30 ki ce zaki kwanta, yaushe rabona da ganinki? Ba haka ba ne yar uwa, ki taimaka ki min uzuri, wallahi ban jin daɗi sam shi yasa. Ayya, so sorry sis, mu kwanta kawai don ban so ya zama na jikinki ya ƙaru, gobe ma yi hirar ko? Murmushi kawai ne idan ni ban da buƙatar komai irin na ga ta kwanta a yanzu don na samu na amsa kiran momi. Haka muka kashe komai muka kwanta. Duk 'yan mintuna na kan yi checking ɗinta ko ta yi bacci, ƙarshe dai kusan 11:30 na samu ta yi bacci. Na duba time sai na ga lokacin bai ƙarasa ba, 12 a.m. ɗin bai yi ba. Maimakon na ci gaba da kwanciya sai na fito a hankali a hankali nake tafiyar kamar wacce za a kama ni. Ga duhu don an riga an kashe ƙwayayen gidan, kowa ya je bacci. Ina cikin tafiya kawai ban yi aune ba na ji ni jikin mutum. Ban san sanda na buɗe baki zan yi ihu ba, na ji ya rufe bakin. Ke dalla rufe mana baki, kin cika ƙara. Kin san ni ba na son hayaniya. Ko girgiza kai kawai ne na fara ƙoƙarin ɗan ja daga jikinsa, amma me sai na ji ya ƙara riƙon. Rabi, why did you so much hate me? Ban ce masa komai ba don na san in na yi magana zai iya min abin da ban so. Hi, tambayar ki nake fa, and I need answer to it. Nan ma shiru ne abuna. Okay, you can go, ya faɗa tare da sakina. Sosai na ji ya ban tausayi, rana ta farko kenan da muka haɗu da Salman ba tare da mun ɓata ba, bai kuma yi min abin da zai ɓata rai ba. Ban tsaya wata wata ba na yi sashen momi. Ko da na ƙarasa kusa da ƙofar ta na ga haske, hakan ya sa na yi sallama na tura ƙofar. Zaune take akan kujera tana chatting, wanda yanayinta zai nuna ma tana jin daɗin hirar da take. Ɗagowa ta yi, "Wow, welcome my daughter." Murmushi na yi na je zan zauna a ƙasa, ta yi sauri ta riƙo ni ta zaunar da ni kusa da ita. Baby kenan, na sha ce mai ki daina ƙoƙarin zama a ƙasa in kina inda nake, amma baki ji ko? Kin taɓa gani ina bambanta ku ke da Yusra? Girgiza kai kawai na yi na ce, "I am very sorry mommy." Murmushi ta yi ta kamo hannuna. Daughter, ta faɗa na amsa. Ina fata za ki yi biyayya gare ni, ba komai ya sa mamanki ta turo ki nan ba sai dan tana ganin idan ta sa ki ba za ki ji ba, in ni ce tukunna za ki ji. Kai na ƙasa na ce, i zan yi insha Allahu mommy. Yau baby na, to zauna na haɗo abubuwan kinji. Nan ma to kawai na ce, na ga ta fita. Bata jima ba ta shigo hannunta riƙe da koko. Tun lokacin na fara jin wani abu a jikina. Taso mu je toilet ko? Nan ma ban ce komai ba na bi ta toilet ɗin. Ba komai ke cikin kokon ba sai wani abu da na gani kamar jini. Rabi, na'am, na amsa a ɗan tsorace. Ta lura da yanayi na don jikina har kaɗawa yake. Ki tuɓe komai na jikinki, ki shigo ki zauna. Da ƙyar na tuɓe kayan, ga kunya ga tsoro. Haka na zauna kan toilet ɗinta. Ina ji ina gani ta ɗebo wannan jan abun ta fara mun wanka da shi. Duka jikina ta ma wanka da wannan abun. Bayan ta gama zuba min ne na ga ta ɗauko wani bucket daban ta zuba ruwan ɗumi ciki, dan gaba ɗaya rawar sanyi nake saboda abun da ta min wanka. Garin magani ta fito ta sa a ruwan ta wanke min jiki ta shi, ta ɗauko tawul ta rufe ni. Muna fitowa ta ɗauko kasko, nan ma wani irin turare ta yi min wanda ban taɓa jin abu mai kauri da warin shi ba. Baby, yanzu zaki iya zuwa ki kwanta kin ji, sannan duk mafarkin da kika yi ki faɗa min da safe. Sallama na mata na dawo ɗakin mu. Tambayoyi ke zuciyata da dama amma na kasa yanzu. Ko da na je ɗaki, ikon Allah na manta na yi bacci ba addu'a. Wani irin mungun mafarki na yi da Ridwan mijin Anti Ruqayya. Ko da na tashi ban iya faɗa ma kowa ba. Bayan mun gama karyawa ne momi ta ce, Rabi, ki samun a ɗaki. Jikina har rawa-rawa yake yi. Banda zaɓi haka na wuce zuwa ɗakin nata don faɗa mata mafarkin. Yau wadota ƙara so ki mun bayani. Na buɗe baki zan fara bata kenan wayar da ta yi ƙara. Dariya na ta yi amsa call ɗin, ban ji me suke faɗa ba sam. A can ɓangaren ji ta ce, da gaske yana waje? To shi kenan. Yanzu zan tura ta tunda Da kansa ma ya zo. Kallo na ta yi bayan ta ajiye wayar. Ki tashi ki je ki shirya, Ridwan na waje. Tsoro sosai na ji kamar ba zan tashi ba. Tsawa ta daka min, tashi ki je na ce, kina bata mai lokaci, oya oya. Ina ji ina gani na tashi na bar ɗakin.
Cikin yanayin rashin jin daɗi nake ɗaga kafata da kyar har na ƙarasa ɗakin Yusra. In ashe da masu soyi leƙowa kikai har zaki tafi? Shiru na yi mata kamar ba zan tafi ba. Na ce i, amma zan dawo very soon, na faɗa tare da mata dariyar yaƙi. Kallo na ta yi ta ce, har ashe in kina da matsala yanzu ban kai a ce kin faɗa min ba. Tun zuwan ki jiya nake zuba ido zaki faɗa min, amma kika yi min shiru. To wallahi ba za ki fita a gidan nan ba ke ɗaya. Mu je tare na raka ki, sai na kai ki gida zan dawo. Dariya ta ban sosai, na ce ho ne sai ka ce yarinya, to mu je. Dama can ban son fita ni kaɗai. Haka muka shirya muka fito. Mun sauko za mu wuce, momi ta kira mu. To yar gidan momi, zan miki sako gida yau kin ji, zan turo yayanki ya kawo. Na gode. Godiya na mata. Har mun fito ta kira Yusra, ke ina za ki kika wani uban makeup? Oya, come back here. Turo baki ta yi, please mami, ina so na raka ta har gida ne. Dan zaro ido ta yi, wanda hakan ya sa na ji kamar akwai wani dalili da take ɓoye mana. Let her go mana, in ta zauna ma damun mutane za ta yi. Salman ne ya amshi maganar, wanda hakan ya ma momi tilas ɗin barin mu tafiya tare. Ko da muka fita da fara'a ya fito, kin iso, welcome my beautiful. Abin da ya faɗa ya ɗaure mun kai, sai da muka kalli juna ni da Yusra. Ba mu ƙarasa fita mamaki ba sai da ya zo ya buɗe min murfin mota. Bismillah. Na lura san bai lura da Yusra ba. Hakan ya sa na ce, Yusra shiga, ni baya zan shiga. Dagowa ya yi da sauri, what, ta shiga ina? Na ce gaba, ni baya nake so. Na zata zai koma ya yi fushi ya bar mu, sai muka ji ya ce ai abin da yake so shi za a yi gimbiya. Kaina ya fara kwancewa. Tafiyar 30 minutes muka yi muka isa gidan Anti Rukayya. Da murnar ta yana fakin ina buɗe ƙofa. Ya a hankali mana baby. Ko juyowa ban yi ba na kutsa kai, ita ma Yusra baya na ta bi da saurinta. Falo muka yi sallama muka yi sallama, amma shiru ba ansa. Na yi na uku kawai sai na shiga. A tunanina ba kowa a falon ne, amma me ina buɗewa na ga Hafsa zaune tana danne danne wayarta. Na ce iye, manyan mutane ne a gidan, amma shine ko ki amsa min sallama? Ba amsa miki sallamar ba, kina iya ɗaukar mataki. Murmushi na yi na ce ke dai ba za ki sauya hali ba. Murmushi ta yi ta watso min wata uwar rara kamar yadda uwar mutum ma ba za ta sauya ba. Sosai maganar ta zo min a bazata. Ban san sanda na karasa na wanke ta da lafiyayyen mari ba. Hannu ta sa a fuskar tana girgiza kai. An mare ki tun da ke baki da kunya sam. In ba raini ba, dan kin ga ana wasa da ke shine zaki nema ki zagar min uwa. I ta zage ta, sharri ta mata. Muryar da ban yi zato ba ne ta faɗa wannan kalmar, wato antina da nake matuƙar ji da ita a duniya. Mamaki ne suka dirar min. Na kalle Yusra, ita ma ta kalle ni. Malama, me ya kawo ki gidana? Ko har bokan naku ya ba ma umman taki tabbas ya ɗaura auren ne? Kan na ce wani abu muka ji tas, wanda har sai da na rufe ido a hankali na buɗe idon, karaf na yi da Ridwan tsaye, alamun shi ya mare ta. Hankali na tuni ya gama tashi, don har ga Allah ni shaidar irin so da ƙauna da suke ma juna ne. Subhanallahi, na shiga uku ne Rabi'atu, na jawo ma antina bala'i. Bacin rai da bakin ciki ba su bar anti Ruqayya falon ba, tuni ta yi ɗakin ta. Na juya zan bi ta, Yusra ta riƙo ni. Hafsat kuwa banda hararar mu ba abin da take. An dai ji kunya, an zo an yi kwacen miji, an rasa mashinshini, maciya amana kawai. Tas muka ji ya mare ta. Na ce haba yaya Ridwan, mene haka? Me na maka a duniya kake son bata mana zumunci da yan uwana? Kuka nake sosai. Zuwa yayi daidai kusa da ni ya tsuguna, ki yi haƙuri my princess, ba komai ya jawo min hakan ba sai so da ƙauna da nake maki wanda ba zai ɓoye ba. Tuni na fice daga gidan. Yusra ce ta riƙe ni har muka karasa fita gidan. Yusra kanta ta tsorata da al'amarin, ita ma kukan take. Cikin kuka ta ce wannan abun bana jin haka kawai ne, ba laifin kowa ba ne sai Umma da Momi. Jiyowa ne na kalle ta, i ƙwarai, amma mu je, yanzu ba lokacin tattaunawa ba ne, mu yi ƙoƙari mu bar ƙofar gidan nan. Keke Napep ce ta zo wucewa ta tsare mana, ba mu tsaya ciniki ba muka faɗa ciki. Kafin ta ce min ina ga mu koma gidan Momi, kin san Umma ta gan mu Ta ji maganar nan faɗa za ta yi. Ban ce komai ba, na ɗaga mata kai kawai alamun to. Damuwa ta kawai antina mai ƙauna ta ta yara na guda za a ce ta min wannan tsanar. Na shiga uku ne Rabi'atu. Kuka sosai nake yi su rage ta lallashi na a keken har muka kai gida. Can gidan Anti Ruqayya ko muna fita Ridwan ya je ƙofar ta ya murɗa ji ta a rufe gam. Ya ɗanyi nokin nan ma ba a buɗe ba. Ruqayya, ki buɗe kunnuwanki, wallahi baki isa ki hana wannan auren ba, kamar an yi an gama. Sannan ki faɗa ma 'yar uwarki ta kiyayi yi ma matata rashin kunya. Duk waɗannan zantuttukan Anti Ruqayya na jin shi, banda kuka ba abin da take yi. Rabi'atu, na yi nadamar abin da na miki, dan sam ba laifinki ba ne, sai rashin dacen uwa da kika yi. Ke kuma kalar take uwar wayyo, ban taɓa sa ran zuwa rana irin wannan ba. Haka ta yi ta zantuka ita kaɗai a ɗakin. Hafsa kuwa tuni ta yi gida don ta faɗa ma hajiyarsu da 'yan uwanta. Ko da ya gama surutun sa, gate ya nufa don a tunanin shi za su jira shi ya maida su, amma sai ya tadda wayan a ƙofar. Oh my God, abin da ya faɗa kenan tare da riƙe kansa.
Muna zuwa gate tun kan mai keken ya karasa fakin na sauka gudu-gudu na karasa cikin gidan. Ke lafiya? Ban ko saurare shi ba, ɗakin Muraratu na wuce. Ina zuwa na kwanta rubda ciki, ji nake kamar raina zai fita. Yusra kuwa tana gama biyan keke napep ta yo ciki, nan Salman ya tsare ta. Ke me ke damar Rabi'atu ne? Naga ta shigo cikin wani irin yanayi. Tsayawa ta yi ta kasa amsa mai. Momi da ta shigo falon ta yi ta zauna. Ke, ba magana nake maki bakin wani shiru kina bin mutane da kallo, me ya faru ne? Momi ta tambaya. Sai a lokacin ta iya buɗe baki ta ba Momi labarin abin da ya faru. Sosai ta ji hankalinta ya tashi. Ina ita dauta ɗin? Tana ɗaki Umma. Tashi ta yi suka jero zuwa ɗakin. Sosai suka yi ta rarrashi na, a ƙarshe na samu na ɗan ji daɗi, sai ciwon kai da ke damuna. Irin ranar banda kula da ni ba abin da suke, daga Yusra har Momi. Ina ga zan sa Salman ya karɓo miki kaya ki ɗan kwana biyu ko za ki fi samun sauƙi ko? To Momi, abin da na faɗa kenan, dan ni kaina ba ni son komawa, dan na san Umma na nan tana jiran samun na faɗa. Dan ko da Momi ta kira ta ta bata labari da ta bani waya, cewa ta yi me abin damuwa in ban da ke babu ya ce ko a rikicin ya kamata ki san ke kike da Ridwan, ai mu mun yi nasara a kansu, ki saki ranki. Sosai na ji takaicin abin da take faɗa, ko ba komai na san da sa hannunta cikin abin da yake faruwa. Daga kwana 2 yau wata na 3 kenan rabona da gida, ina cikin kwanciyar hankali dan Allah kulawa da ni sosai. Barin Momi da Yusra. Shi dama Salman san ban da gaisuwa ba abin da ke haɗa mu. Yanzu sai harara da yake yawan watsa mu, wanda san ban san dalilinsa ba. Bangaren Umma, tafiya ta abin nasu ƙara ci gaba yake. Baby kan ba komai kwabarta sosai take abin da take so. Yau ma kamar kullum Baby ta tashi ta yi san tunda ta tashi jikinta ba daɗi, ga amai da take ta yi. Baby, yau ba za ki fita makaranta ba ne? Na ga ko karyawa ba ke ba. Umma ce ta faɗa tare da shigowa ɗakin. Shigowarta ya yi daidai da fara aman baby a toilet. Subhanallah baby, lafiya kuwa kike? Me kika ci haka? Ta karasa tana shafa mata baya. Bayan ta gama aman ne Umma ta taimaka mata ta dawo. Baby, tun yaushe kika fara kuma ya kike ji? Nan baby ta faɗa mata yadda take ji. Inna lillahi baby, ciki gare ki. Garin yaya kika bari ciki ya shige ki? Baby daskarewa ta yi tana kallon Umma, don a tunaninta duka za ta mata, sai ta ga wato mata san za ta iya kwanciya da maza ba komai in ba ciki. Wallahi Umma, tun wancan fyaɗen da wancan na faɗa miki har aka man stitches ban kuma ba. Shiru Umma ta yi tana tunani. Can ta ce karki damu, za mu je a cire shi tunda ba wani ba ne uban bare mu ce wani abu. Murmushi baby ta yi, a zuciyarta kuwa tana mamakin irin kalar tata uwar, duk da tana biye mata amma sometimes abin kan dame ta, especially in ta ji ƙawayenta na yaba nasu uwayen da yadda suke hana su mungun abu. Zaune nake kan kujera na yi tagumi ina tunanin rabona da in ga Samir tun da Umma ta mai cin mutunci. Ko na kira wayarsa baya ɗauka. Gaba ɗaya ya daina bi ta kaina, abin sosai yake mun ciwo. Mutum aka ce bai da aiki sai ta damuwa da tunani, an gama da shi kuwa. Shi kuwa Salman ne mai wannan magana. Ban kalle shi ba, ban kuma kula shi ba. Ya taso ya zo gefe na ya zauna, na tashi da niyyar in matsa ya min tsawa. Ke, kar ki kuskura ki matsa, ina wasa da ke ne. Ya ɓata rai sosai. Ƙasa na sun koyar da kaina ya ci gaba da maganarsa. Ke yanzu kin dage ba za ki daina kula samari ba ko? Kuma In baki manta ba, ai na faɗa miki ban so in ganki da wani, ko kin manta ne? Sannan abin takaicin, ki rasa da wa zaki soyayya sai da mijin yayarki. Kina ganin kin kyauta kenan ko cin amanar ta kike son ki yi? Duk wannan maganar da yake ni ban ko ɗago na kalle shi ba. Daga can muka ji ban son sakarci, ka zo ka sa yarinya a gaba da surutu. Ai ba ita ta ce tana son sa ba, don haka kar na kuma ji. Tashi yayi da bacin rai ya fice abinsa. Momi ko ɗakin ta ta wuce, hawaye kawai na ji yana zubar min don Umma tana cutar da ni, ta hana ni aure gaba ɗaya. Ni kuma yanzu ban da aure ba abin da nake buƙata a rayuwata. Gidan su Antu Rukayya. Ko da Hafsat ta kai ma Hajiyarsu labarin abin da ya faru, tabbas ran Hajiya Nafisat ya ɓaci sosai kan lamarin. Haka da mahaifinsa ya dawo aka sanar mai da abin da yake wakana, sosai ransa ya ɓaci. Tabbas lokacin da zan je in samu Talatu ya zo, ba laifinta ba ne, duk abin da take ta ga mun sakar mata yaran ne, amma ni zan je gidan in same ta. Ɗaukar wayar sai yayi ya kira ƙaninsa, babansa Saddiqa, wanda shi ma ya jima da kunsar halin umman nan. Nan suka ijiye za su je su same ta kan abubuwan da take. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.